To alhamdulillah, yau na samu nasarar zuwa inda aka kulla wa'annan yara da ake ta magana a kansu, wa'anda aka kamo 'yan zanga-zanga daga birnin Kano da kuma na Kaduna. Jama'a, suna na Aminu J Town. Jiya na kawo muku bidiyo na wa'annan yara da kuma muryar Barista Hamza, ma'ana baristan da yake ƙoƙarin kare wa'annan yara daga laifukan da ake zargin su, Barista Hamza, kuma na kawo muku yadda muka yi da shi, kuma kun ji gaskiyar magana daga bakinsa. So alhamdulillahi, ina da maganganu da yawa da zan yi akan wannan. Abin da zan faɗa kuma shine iya gaskiyar abin da na sani. Wayannan yaran, kamar yadda muka sani, an ce an kama su ne ranar zanga-zanga ɗauke da tutar Rasha. To yau da na je wajen su, na yi magana baki da baki da su, ina tambayan su, kai a ina aka kama ka, kai me kai, kai an ce kayi kaza, kai kayi kaza. Gaba ɗaya sun ce min ba haka ba ne. Majoratin yaran da aka fito min da su na yi magana da su, gaba ɗaya sun tabbatar min cewa an kamo su ne sai da aka yi kwana 4 da zanga-zanga. Kwana 4 da yin zanga-zanga aka kama su. Majoratin wa'annan yaran an kama su ne kwana 4 da yin zanga-zanga, ba ma ranar zanga-zanga ba. Ɗaya ya tabbatar min, kamar yadda wani ya tabbatar min a cikin su cewa shi yana cikin gidansu ma aka bi shi da gudu aka kama sa. Ɗaya kuma ya ce min shi wallahi aikansa aka je ya siyo drip ɗin ruwa za a sa wa ɗan uwansa aka kama shi. Ɗaya a cikin su ya ce min shi yana zaune ƙofar gida. Wani ya ce da shi da ɗan uwan shi sun fito an aike su ne aka kama. Majority babu yaron da ya ce min an kama shi a wajen zanga-zanga. Ko ma a ina ne, Allahu alamu. Duk wanda ya ga yaran ne ya san an cutar da su kuma an zalunce su. Wato ba za ka ƙara tausaya ma wa'annan yara ba sai Allah ya sa ka yi ido biyu da su. Duk yadda za ka ga hotonsu ko bidiyon su a social media, ba zai ɗaga maka hankali ba sai ka kalle su. Wallahi a yaran da aka fito min da su na gansu, babu yaron da babu kuraje bai bata mai jiki ba. A yaran da aka fito da su na gansu, ba yaran da kuraje bai bata jikinsa ba. Babu yaron da ba za ka iya kallon kasusuwan ƙirjin shi ka irga ba saboda matuƙar yunwa da cikin masifa da suke ciki. Saboda majoratin su yara ne da ba su taɓa ma sanin menene yaya ma office ɗin hukuma take, ballantana a ce yau su aka kulle a SARS. Yau mun je SARS office, yaran nan an raba su kashi biyu. Manya daga cikinsu suna gidan yari, ma'ana Kuje prison. Maganar da wasu suke yi na cewa yaran nan duka ƙanana ne, ba haka ba. Akwai masu shekara 30 da idan kuka duba wannan list ɗin da na sa muku, list ɗin sunayen yaran ne da shekarunsu. Ku duba, akwai mai shekara 30 ma da huɗu, ga masu shekara 14, ga masu 16, 17, 18, ga sunan kuna gani. Wa'annan shine list ɗin yaran da aka kama kaɗan daga ciki. Ƙanana ƙananan wanda ba su kai a kai su prison ba, su kuma mu suna SARS office, su ne muka kai musu abinci. Wata baiwa Allah mai suna Saudat Dalhat ita ce ta dafa musu abinci da maganin nuwa da ruwa da abubuwa. Ta dafa abincin, mu kuma ta kira mu, muka je muka haɗu da ita, muka ɗauka muka kai ma wa'annan yaran. Maganar da nake muku, mun kai musu free, mun kai musu a SARS office, an fito mana da su, mun yi magana tare da lauya, ma'ana Barista Hamza wanda yake kare wa'annan yara. Maganar da nake muku, ni magana ne da su face to face, su suke mun magana, ba wai na ɗauko magana on social media ba ne. Dalilin da ban kawo bidiyo ba shine doka ne wajen ba a ban mu mun shiga da wayoyin mu ba, mun shiga ne empty mu muka fito kafin aka ba mu wayoyin mu a waje. Wayannan yara suna cikin masifa kamar yadda kuka sani, in dai kuka je kuka ga halin da suke ciki, saboda babu dokar da ce a tsare mutum tsawon wata 3 a ce yana jiran shari'a. Sannan akwai magana da mutane suke yada akan yaran nan wanda ba haka ba ne, maganan naira miliyan 10 10 ba haka ba ne. Abin da aka ce shine sharɗan belin wayannan yara, sai an nemo mutumin da yake da 15 a wajen aiki kuma ma'aikacin federal government, ma'ana Abuja, shi zai iya belin su. Inda maganan miliyan 10 ta shigo ciki shine idan aka buƙaci ka kawo yaron da kai beli, ranar da za a yi shari'a baka kawo shi ba, za ka biya 10 miliyan naira. Babu inda aka ce duk yaro ɗaya sai an ba da miliyan 10 a sake shi, ba haka aka ce ba. Mutane suna ta yada abubuwan, ina ganin wanda suke ta sharhi da wasu 'yan jaridu da sauransu wanda na ma raina aikinsu. Ba inda aka ce a ba da 10 miliyan, cewa aka yi duk yaron da kai belinsa, matsayinka na ma'aikacin federal government da kake level 15, idan ranar da za a yi zaman kotu baka kawo yaron ba, sai ka biya 10 miliyan naira. Maganar da aka yi kenan. Babu inda aka ce duk belin yaro ɗaya miliyan 10, ba haka aka ce ba. Idan kai belin yaro, matsayinka na ma'aikacin federal government da kake level 15, ran da za a yi zaman kotu idan yaron nan ya gudu baka kawo shi ba, sai ka biya 10 miliyan naira. Shine shari'an beli, abin da aka ce kenan. Yawwa. Sannan duk wanda zai taimaka ma yaran nan da abinci, dan ba abin da suke buƙata sai abinci. In dai zaka dafa abinci ka kai musu, duk da akwai wani SP da suke hannunsa yanzu a SARS office, yana matuƙar ƙoƙari, su ma da kansu sun yaba mai, suka ce yana siya musu abinci, amma kuma suna buƙatar ƙari, dan ba lallai a siya musu abin da zai ishe su ba. Duk wanda zai taimaka musu da abinci, in ka dafa abinci da ruwa da magani, musamman anti-malaria da wasu maganunuwa, Idan ka kira ni, zan ɗauke kan kai ka har SARS office inda yaran nan suke, a fito maka da su, ka raba musu wannan abincin. Shine gaskiyar magana, iya abin da na sani kenan. A daina yaɗa maganan 10 miliyan ɗin nan, ba haka bane. Ba inda aka ce duk yaro ɗaya sai an biya miliyan 10 a sake shi. Idan kai belin yaro matsayinka na ma'aikaci, idan baka kawo shi ba, za ka biya 10 miliyan naira. Amma fa ku sani, an zalunci yaran nan kuma suna cikin masifa. Saboda billahil azim, idan ka ji yadda suke mana magana, yaushe za mu fita, ku taimaka mana, ku taimaka mana. Duk da muka je gun, mun ga wasu ma'aikatan NGO da yawa ire-irenmu da suka je wajen da abinci suna taimakon yaran nan. Hakan ya mana daɗi, mun gane cewa social media na da matukar tasiri cikin al'umma. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, yau mun je Kuje Prison, mun ga sauran yaran da aka ajiye. Kamar yadda na yi bidiyo jiya na gaya muku, yaran da aka kamo akan maganar sun fito zanga-zanga sun ɗaka tutar Rasha, an raba su kashi biyu. Ƙanana daga cikinsu, ƙananan cikinsu suna SARS office a nan garin Abuja, manyan cikinsu suna Kuje Prison da ke nan garin Abuja. Alhamdulillahi, kamar yadda muka je jiya, yau ma mun je. Kafin na ci gaba da bidiyon nan, sai na jinjina mu wasu mutane guda biyu. Sakamakon idan mutum ya kuskure, muke fitowa social media muna faɗe-faɗe. Haka idan kai abin alkhairi, ya kamata mu jinjina maka. Allah ma subhanahu wata'ala yana so a yabe shi, sai yasa ko cikin sigar da ake so ka roki Allah shine ka mai kirari, ka mai yabo kafin ka roke shi ya biya maka bukatarka. Ina ga bawan da Allah ya halitta? Duk mutumin da ya alkhairi, ku fito ku faɗa saboda ku ƙara mai ƙarfin gwiwa, wanda kuma bai da ra'ayin yi ya gane abu mai kyau ne shi ma yayi. Ina jinjina ma Aisha Humaira. Aisha Humaira jiya ta dafa abinci ta kai SARS office, yau ta dafa again ta kai SARS office, kuma ta kai Kuje Prison. Wannan zuwan ma tare da ni aka yi. Wallahi in na gaya muku irin abincin da ta siyo a Hadiza Balangu take kai ma yaran nan, wallahi ba gori ba, ko a gidan iyayensu ba sa samun irin wannan abincin. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya mata buƙata duniya da lahira, Allah ya ji kan mahaifanta. Na jinjina ma Aisha Humaira matuƙa. Sannan ta ce ta ɗauki nauyin abincin yaran nan daga nan har a sake su, daga kan na Kuje Prison ɗin har wanda suke SARS office. Ta ɗau nauyin abincinsu, a kullum za a kai musu abinci sau biyu. Ta ɗauki nauyi da ruwa da duk abin da suke buƙata da magani. Muna matuƙar godiya, Aisha Humaira. Na biyu akwai Husna Dalhat. Wannan baiwa Allah ta jajirce ita ma. Jiya ta dafa abinci take away sama da guda 100 ta kai SARS office, wanda da ni aka je aka kai. Yau ma ta dafa abinci ta kai SARS office, kuma ta tashi ta tafi Kuje Prison. Ita ma ta ce yadda Aisha Humaira take ƙoƙari, haka za ta ci gaba da yi daga nan har a saki yaran nan. Kullum ta musu alkawarin abinci da ruwa. Wallahi yanzu abinci a wajensu har da extra. Allah ya saka muku da alkhairi. Wayannan mutum biyu, na ga jajircewanku akan wannan abun. Jama'a, yau mun je Kuje Prison, mun ga yaran nan. In taƙaice muku, har tela nan da yake ɗinka tutar Rasha, billahi lazi shi na gani. To abin da ya mun daɗi shine na gansu cikin kwanciyar hankali, sakamakon sun kwantar da hankalinsu. Ban ce muku ba sa shan wahala ba. Majoratin su, ko in ce gaba ɗayansu, babu wanda ya taɓa shiga gidan yari a cikin su sai wannan karan. Kuma sun turo mu da saƙo mu gaya wa al'umma. Suka ce gudunmuwan da suka ga ana kai musu, su sun tabbata cewa aikin social media ne. In banda muryarsu ya tafi, halin da suke ciki ya tafi duniya ta gani, ba lallai samu wannan taimakon da suka samu ba, saboda jama'a da ba su san halin da suke ciki ba. Amma sanadin ƙarfin social media da aka bayyana wa duniya halin da suke ciki, suna ta ganin nasara kuma suna wa kowa fatan alkhairi. Abin da yake akwai shine, insha Allahu ana kyautata zaton, ba zan faɗi rana ba, amma nan da kwana 1 zuwa 2 zuwa 3, duk yadda za a yi, insha Allahu bayan Allah nan za su fita. Sannan ina kira ga al'ummar Arewa. Yawanci idan wata kadiya ta taso, mukan zo social media mu ta maganganu akan ta na kwana 3 ne, kwana 4, kafin a samu wani sabon update din wancan ya fito tsirara, bidiyon wani ya fito tsirara, ku ɗauka. Kar mu daina magana akan issue n wayannan bayan Allah sai mun ga an fidda su, kowa ya tafi gidan iyayensa. Saboda majoratin waɗanda ke shigowa daga gwamnati suna cewa za su taimaka ma yaran nan, su ne masu ƙasa, su ne kaza, suna yi ne mun sani saboda koken da suka ga al'umma suna yi. Daga lokacin da muka daina maganan yaran nan a social media, wallahi wallahi suna iya mantawa da su, su bar su a matakin da suke. Duk da irin su Aisha Humairan da ita Husnan nan, na ga yadda suke ta ƙoƙari wajen kiran manyan mutanen da suke da alaka da su na mutunci, suna gaya musu ku taimaki yaran nan, ku sa a sake su. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da zan kawo muku akan yaran nan sai abin da na gani da ido na, abin da ban sani ba ban sani ba. A nan ma ina ƙara magana na biyu. Jama'a, ku daina cewa An ce wai duk yaro ɗaya za a yi belin sai an biya naira miliyan 10, ba haka bane. Maganar da aka yi shine mutumin da zai yi belin duk yaro ɗaya sai ya zama kana da level 15 a wajen aiki matsayin darakta, kuma sai an duba account ɗinka kana da naira miliyan 10. Ranar da za a ƙara zama a kotu, idan ka kasa kawo yaron da kai beli, za ka biya naira miliyan 10. Amma ba wai cewa aka yi duk yaro ɗaya sai an ba da naira miliyan 10 kafin a sake shi ya koma gidansu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka da alkhairi, wanda suke musu addu'a da yan social media da kuka yada wannan abun har kukan yaran nan ya je nesa. Allah ya biya wa kowa bukatarsa, Allah kuma ya tsare mu arewa. Muna.